To, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Yau dai Allah ya cika mana wannan buri namu. Gashi an yi biki har an kawo amarya, 'yan siyan baki kowa ya watse daga ni sai amarya. Dole in miƙa godiya ta ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Aliya, bisa al'ada ko in ce a ƙa'ida ma ta shari'a, ya kamata a ce a yanzu kafin mu kwanta, mu tashi mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah, mu roƙi Allah alkhairin da ke cikin wannan zamantakewa tamu, sannan kuma mu roƙi tsari daga dukkanin wata fitina da za ta shigo cikin zamantakewar aurenmu. Idan muka yi haka kin ga sai mu zo wannan 'yan abubuwan na amarci, ga kaza nan da 'yan kayan taɓawa, kuma sai a zo a abun nan sannan sai mu kwanta ko? Amma kafin nan, da Allah Aliya zan ƙara jaddada miki tun da Allah ya kin shigo gidan nan. Kamar yadda na sha faɗa miki a baya, a gidan nan dai ina zaune ne da mahaifiyata. Domin wannan gida shi mahaifina ya mutu ya bari. Hakan ya sa na gyara wannan ɓangaren, ita ma kuma tana nata ɓangaren. Don Allah, ki yi haƙuri da zamantakewarki da mahaifiyata, kar wani abu ya shigo ko ki ɗauke ta a matsayin kishiya. Domin wannan matsalar ita ce abin da ta raba aurena na farko. Rashin haƙuri na matar da nake tare da ita. Ta kasa haƙurin zamantakewa da mahaifiyata. Don Allah, ki yi haƙuri, kar in ji wani abu na husuma tsakaninki da ita, ki ɗauke ta a matsayin uwa.
Insha Allahu, in dai wannan ne baka da matsala da ni, ai mahaifiyarka kamar mahaifiyata take.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani naki, kuma insha Allahu ita ma na san za ta yi abin da ya kamata, za ta ɗauke ki a matsayin 'ya. Yanzu abin da za a yi, saboda gajiya ina jin kamata in fara zuwa in watsa ruwa ma, ke ma ki wankan sannan sai mu abin nan ko?
Salmanu! Salmanu! Salmanu!
Kamar fa kiranka ake.
Umma ce.
Salmanu!
To Allah ya sa lafiya da wannan lokacin kuma.
Salmanu!
Na'am Umma, gani nan. Allah ina zuwa, ba daɗewa zan ba, yanzun nan zan dawo, kin ji? Ba daɗewa zan ba. Assalamu alaikum.
Ni ta kurma maka kira na ce to ko ka fita ne?
A ina ciki.
Raka abokai.
Ai da yake da an kowa ya fita, na ma rufe gidan.
A'a to ni ma ai tun magariba na sallame su da na ƙauyen da na birnin duk kowa na ce ya tafi, an riga an kawo amarya kuma to me ya saura, ai ba wani abu kuma.
Gaskiya ne.
Eh.
Ni ma ai na raka su ma gaba ɗaya abokan nawa, na rufe gidan ma.
Ai da na ji ina kira na ɗauka ko abokan naka ka raka.
A duk na sallame su yanzu ma dama saboda gajiya ina shirin ma mu je mu kwanta kuma sai ga kiranki.
Haka ne. To dama to da akwai wani hanzari ba gudu ba, Salmanu. Ka san tun da mahaifinku Allah ya masa rasuwa a gidan nan ni da kai ne. Yawwa, to kuma duk ɗan wani haƙƙoƙi ya kamata a ce an ajiye shi ko ba haka ba mu sauke kanmu nauyi. Yanzu shi ne na ce bari in kira ka.
Gaskiya.
Ɗan abin da yake hannuna dai duk harkar bikin nan duk babu. To shi ne na ce yanzu ka zo mu yi lissafe lissafe abin da ya kama aka kashe. Eh, shi ne na ce ka zo mu yi lissafi da kai mu ga meye a ciki me kuma ya rage.
Umma ai ina ganin wannan da bari muka yi da safe ko sannan an ɗan nutsu.
A'a, ina, ai da wuri ake kamun fara. Ai gwara a yi lissafin yanzu ka gani ka san me yake ciki me kuma ya ragu me ya a ciki.
To ba matsala, bari in je in samo takarda da biro ko?
A'a, ai ba sai ma kar ka damu, ai ga su na tanada. Yawwa. Eh, na tanada saboda ka a samu matsala. To ga biro, ga takarda, ga biro.
To.
Eh, ja lissafi.
To.
Hakan nan za ka tafi? To ai sai ka ma tsaya ka ɗan ji ɗan labarin su Baba Habi da suka zo daga ƙauye. Ai Baba Habi in gaya maka da ta tashi ta kawo min masara kaɓakin ta haka in gaya maka. Ita kuma Saude. Yarinya na yar arziki ya albarka, maƙota duk da aka ba aka lalata duk ta bi ta share. Ka san ta da tsafta sai ta kalkalle gidan nan ta karkale. Shi ko wannan kawu naka madaurin aure ha ba bawan Allah nan. Yani. Shi ko kawunka madaurin auren naka a ai bawan Allah nan Allah ya saka mai da alheri. Kaga lokacin da aka auro ni bawan Allah nan duk dangin ka ba mai ƙauna ta irin sa. Hidimar da yi min ka ran da ko aka ce an haife ka haba bawan Allah nan kamar shi ne ya haife naka.
Ba ki da mantuwa.
Garjejjen rago kiwon gida ko shashe ya kawo min ya ce a kawo a yanka mu saboda an sa sunan gyatumin su. Salmanu. Wallahi tallahi. Ai bawan Allah nan ai mutumin kirki. Allahu akbar. Ai tsohon sama. Ai mutumin arziki ne. Ai gado yayi. Ai lokacin da aka auro ni gidan nan babansa ba abin da bai man ba. Mahaifinsa ke. Shi Alhaji Audu na can Yalwa. Eh. Ai mutanen nan ba abin da zan ce musu. Ga biki kuma ya zo aka zo aka rufa aka rufa aka rufa aka inda ka san mai auren fari.
Allah sarki.
Wallahi.
Umma bari in
Tsaya mana. Ai kai daɗi na da kai ina da nake kaga ido na ras. Kai a salatu nabi. Ina nan ina muku addu'a Allah Ubangiji ya kawo zuriya da riba kuma a zauna lafiya kuma mu Allah ka kawo mana arziki. Ai shi iyaye ai ba a gajiyawa da abin nan ɗinsu. Yawwa.
Alo ƙawata. Kin dai san lafiya ba za ta sa in kira ki da wannan daren ba. Wallahi kin ga daga shigowarsa muna ma shirin mu je mu kwanta mahaifiyarsa ta kira shi a waya. Har yanzu da nake miki wannan wayan bai dawo ba. Wallahi ni ma abin da ban sani ba kenan kuma kin ga in na je yanzu za ta ce na yi rashin kunya ne. A'a ƙawata sai kin faɗa. Yanda kika ce haka za a yi ƙawata shi yasa nake son ki wallahi. Sai da safen na gode.
Wai bacci kake ne? Ban gaya maka ba, Salmanu. Ba sai ga surukarka ba? Ita ma har da ita ta zo, baban matarka da kuka rabu.
Wai baba Suwai ba?
Eh, sai ga ta in gaya maka matan nan. Ta zo Allah sanya alheri amin abu da ita aka wuni. Ai matan nan ta burge ni wallahi tallahi.
Ni ta yi ƙoƙari.
Wayyo! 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 Wayyo!
Umma, kamar Aliya nake ji.
A'a ko dai rediyo ta kunne, rediyon waya ta kunne. Ka san sa da cin kiɗe-kiɗe. Ka san wata waƙar ma wayan za ka ji kawai ana faɗi.
Eh?
Eh.
Wayyo! Wayyo!
A'a tsaya, tsaya, tsaya. An fara zuwa. Ana ce.
A'a.
Ana tsaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai dama, me ya same ta?
Aliya. Umma wallahi lafiya ƙalau fa yanzu muke hira da ita.
To dama ba ta da lafiya ne?
Aliya. Aliya.
Subhanallah.
Aliya.
Kaga.
Aliya. Tashi ta mu tafi asibiti.
A'a, kaga. Kwantar da hankalinka.
Eh?
Wannan ba na asibiti ba ne ba. Kwantar da hankalinka. Taso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, sannu.
Aliya.
Sannu. Sannu.
Aliya. Umma. Mu je asibiti.
Na gaya maka ba na asibiti ba ne. Duk yawancin mata suna da irin wannan larura. Ka kwantar da hankalinka.
To, to, to.
To yanzu janye wannan.
Subhanallah. To, to.
Yau. Ai, duk yawancin mata sukan yi haka ai. Eh, sukan yi haka eh.
Ba mu dai matsala ba.
Ba matsala, ba matsala, ba matsala. To kaga, ka san me za ka yi? Ba wai tsaya za ka yi a nan ba. Ka tafi ɗaki ka je ka zauna. Ni zan kula da ita. Ka ji ko?
Ba wata matsala Umma.
Na ce maka ka tafi babu matsala Salmanu. Inda matsala ai ba zan ce maka ka tafi ba.
To shi ke. Aliya, sannu.
Na ce ka je ba ka da matsala.
To, to, Umma.
Da akwai abin da ya fi addu'a ne? Sannu, sannu, sannu. Yawwa, yawwa. Sannu, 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 sannu. Yawwa. To sannu kin ji? Ya jikin naki?
Sauƙi, sannu Umma.
To shi kenan har ta ga ma gane ni ai. Ai alhamdulillah kenan.
Yawwa, Umma.
Na'am?
Ta warware ko?
Eh, ta warware gashi.
Masha Allah.
Saura kaɗan.
Sannu Aliya.
Sannu.
Sannu.
Sannu. Sannu ko? Sannu. Kaga tunda Allah ya sa ta samu sai ka je kai kwanciyarka.
To.
Ni muna nan da ita. Zuwa nan da asalatu.
Eh?
Eh.
Eh, Umma?
Eh, ka san ai sai da babba a guri. To ko tafiya zan yi ne Salmanu?
Sai ki je ki A'a, wai, Umma, ai tun da dare yayi, ya kamata ke ma ki je ki huta ko? Sai tun da ta warware.
A'a, babu ruwanka, ɗa na kowa ne ai. Ya za a kawo mana amanar ya mu batta da aljanu? Ai ba zai yiwu ba.
Haka za a yi yanzu?
Sai da safe muna nan zuwa a salatu. Eh, ka je. Sannu, ya kike ji yanzu?
Ya warware ko?
Eh, yawwa, sai ta zamanta a nan ko ta ɗan kishin gida a nan kai ka je kai kwanciyarka.
To, to.
Ni muna nan da ita har safiya.
Eh?
Eh, ko kwani in tafi ne kai ka zo ka zauna.
A wai tun da ta to Umma.
Na ce ka tafi.
A'a, ba to shi ke.
Muna nan da ita har safiya. Ba dai tofi ba, ai zan mata tofi. Sannu. Ai dama, ai irin wannan in ya zo, ai sai da kana da babba a kusa da kai. Amma shi yaro ke yarinya ai babu dama. Sannu, Allah dai baki lafiya. Ai ma ɗakin nan duk sai an mai hayaki.
Cikin naki da ya warware ko?
Alhamdulillah da sauƙi. Amin.
Kamar wasa gashi har an kwana. Wato, yau a Aliya, ni bari Allah in tambaye ki. Wai dama kina da wata larura ne?
Wallahi a'a, lafiya ta ƙalau.
Gaskiya ni ma dai na yi mamaki, don na san da kina da wata larura tun a baya da kin sanar.
Ka san da akwai dole zan faɗa maka tunda maganan aure ake yi.
Gaskiya dai. To Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Ai ina baki labari, kin ga wannan shakiyan da suka zo sayan baki wannan abokin nawa na jiya?
Salamu alaikum.
Kina ji? Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Umma.
Ina sannu da zuwa.
Yawwa.
Ai yanzu dama nake cewa zan je mu gaisa kuma sai.
Ina kwana.
Ina kwana. Lafiya ƙalau, ya jiki? A na ga alamar sauƙi.
Yanzu nake cewa dama za mu je mu gaishe ki ashe kin fito. Umma. Ai yanzu dama nake cewa za mu je mu gaishe ki kuma ashe kin fito.
To ai ka san mutum ma ba zai je ya kwanta da mara lafiya kuma ya tashi bai ce ya jiki ba. Ai ka gani ai dole in zo in duba.
Alhamdulillah jikin ma yayi sauƙi.
A na ga alamar sauƙi ai ni na ga alamar ko sauƙi. Irin wannan didi ma?
A ni na ga alamar sauƙi. A'a, eh lalle kuwa an samu sauƙi.
Yanzu zan zo mu gaisa Umma. Kin ga har ma hatta Umma bai nan ai duk kulawa ce ita saboda ta san kin kwana da larura shine ta zo ta ga halin da kike ciki. Amma abin da za a yanzu ki karya kin ji? Bari in je in gaishe ta in ya so in an jima kin nutsu sai ki je ku gaisa ko? Ki karya da ki ni bari in je in same ta. Bari in je in gaishe ta. Karya. Ya Allah. Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Mun tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ba gajiya?
Da sauƙi.
Sai Allah ba da lafiya.
Yanzu Salmanu, haka za mu yi da kai?
Umma wani abu ne ko?
Ai ko ban ce maka komai ba kai ma ka san me kai. Yanzu ɗan nan daga yin auren jiya jiyan nan ne ko shekaran jiya jiyan nan? Har ka fara canzawa? Yanzu in je in tarar da yarinyar nan ka siyo mata kwai ta soye ta make da doya kuna ci da biredi ba abin da ya dame ku. Ni kuwa kana kallo abincin bikin nan da na rage shi nake kwaman yanzu in ɗumama mata da safe yarinyar mutane in bata ni ma in ci in bata shine kai ka zage ka je ka siyo abin nan haka za mu yi da kai? Haka za mu yi da kai Salmanu?
To Umma a yi haƙuri Umma wai dama saboda na ga ta ɗan kwana da larura kin san mara lafiya ai ba a bar shi da yunwa ba shine na ɗan abin nan ɗin. A yi haƙuri.
To kan ƙara gani.
To insha Allah.
Yarinyar nan ko me za a dafa a cikin gidan nan dama ni ce shugaba. Ko me za a dafa a gidan nan ni zan dafa kuma ba za ta yi girki ba sai bayan shekara 3. Sai an shekara 3 yanda aka yi mana mu sai da ni sai da na haifi wanka ma sannan ni nan na fara girki na fi shekara 5 a ɗaki sannan na aka karɓi girki aka bani. To saboda haka sai ta shekara 3 za ta ƙara yin girki kan ƙara ganin abin da aka yi min ba na so.
To Umma.
Duk kuma cefanen da za ka yi ka kawo ni alabashi ko menene ka siyo in ruwa ne ka siyo shi ka kawo shi a raba shi a cikin gidan nan ba ta nata dama ai ni ce shugaban.
Haka ne haka.
Yawwa to.
To.
In ka kawo shi nan ka dire min a gabana a raba in bata.
To Umma insha Allah.
Tunda ni ce dama shugaban ku a gidan nan. Da tana nan da bata nan tunda ta zo sai a ɗora a kai.
Gaskiya gaskiya ne Umma.
Yawwa. To kan ƙara gani.
To ba laifi.
Ka a kuma.
Insha Allah insha Allah.
Yawwa.
Ni ma zuwa zan in ɗan watsa ruwa sai in fita in kuma magana.
To in an tafi ma duk abin da aka samo Allah ya ba da sa'a amma a kawo nan.
To amin. To
Ka kawo nan in raba in bata.
insha Allah.
Allah ba da sa'a.
Bari in je sai na dawo.
Haka kawai? Wani da tusa wani da karɓa riga? In sha wahala 'ya'yan na kuma sannan sai a ƙauro wata mata ita za a ba kwai da doya da biredi ta ci ni ko sai in ci abincin da maman bikin da aka yi na jiya don kan in zubar. Ina tunanin ɗumama in kai mata shine har ɗan nan wai ya zagaya ji ya siyo kwai. Na sake ji.
Umma ina kwana?
Lafiya ƙalau. Ya jikin naki?
Da sauƙi alhamdulillah.
Bari ni in tambaye ki. Wai kina da wata larura ne a gidanku dama can da kike?
A'a Umma, wani abu makamancin haka bai taɓa faruwa ba.
Ina nufin fa larura ko ta aljanu. Ba a taɓa gaya miki kina da su ba? Ko gani na ran daren farko kika kirke da ihu sai da na zo ne ta miki tofi har a salatin fari. Kuma kike ba ki da komai? In ba mai aljanu ba waye zai yi wannan?
Dama Umma gidan ne kamar tsorata ni aka yi shi ya sa.
Ne?
Kamar tsorata ni aka yi ne.
In ƙara ji kin ji. Buɗe idon ki kalle ni. Kin ga gidan nan na kusa shekara 40 a cikin tun ina tubali har aka rushe aka mai min da shi haka. Ban taɓa ganin ashana ta ban tsoro ko zare ya bani tsoro a cikin gidan nan ba. Mu gidan mu haka muke lafiya ƙalau ba ki ga mijin naki shi ƙalau yake ba? Ko ya taɓa miki wani abin aljanu? To haka muke mu gidan nan ba abin da ya taɓa samun mu. Babu wani aljanu ko kika san me yake damun ki kika hau iho iho cikin dare. Kan kuma in ƙara ji.
Umma don Allah ki yi haƙuri.
To wa'atu ki iya bakin ki mu gidan mu ƙalau yake salamun ƙaunin mu rabu rahimu babu abin da ya taɓa samun mu a gidan nan.
Alaikum assalam. Salmanu.
Ashe kina kusa.
Eh, ina kusa.
Ai dawowa kenan.
Eh, ai na gani.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Yanzu Salmanu ba za ka ji abin da na gaya maka ba. Yanzu zancen huɗubar da ne maka ta bi ta nan kenan? Ba cewa ne maka komai ka kawo cikin gidan nan daidai da ruwa idan ka so shi na fiye wata ka kawo shi in raba biyu in ba ta rabi. In ɗauna kashin na uwa in ba ta.
Haka ne.
To don ba zai yiwu ba, wallahi Salmanu sa idan ka cikin nawa. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan an ganka haka, ni fa nai duk abin da ka zama haka.
Gaskiya ne Umma, haka ne.
Shine yanzu za ka ɗauki abin ka je ka kai mata ni ina nan.
To Umma ba insha Allah za a kiyaye.
Miƙo min nan.
Eh?
Eh, wannan abin na hannunka. Na ce ka bani.
Gashi gashi.
Balangu! Salmanu! Auni na ni da bakin cin balangu sai ita?
Za a raba ɗin ai.
Ba za a raba ba, a miya za a sa a ɗora mata akan shinkafa za a yi. Da menene? To wannan ya zo, kama gaban ka ka bani. Tafi gaban ku. Ya san ko ki ga wannan gobe za ka ce tsohuwar mayya, to ba za ki ci ba wannan.
Assalamu alaikum. Yau, amarya, amarya. Kina zaune? Amarya, amarya. Yawwa sannu. Ya gidan?
Lafiya ƙalau, ya kasuwa?
Alhamdulillah. An ganni sai yanzu.
Ubangiji Allah ya
Ina zaune cikin kaɗaici ko? Sai a hankali, a hankali za ki saba insha Allah. Wallahi dama ina ta sauri wai in dawo. Amma an miƙo miki abinci kuwa?
Kar ka damu, idan ta gama na san za ta kawo.
Allah sarki. Kuma dama tunanin hakan ya sa wai da zan dawo sai na ga ɗan riƙo mana wani abu, sai na ɗan yi mana take away haka da wani ɗan balangu. To kuma ina shigowa kin ga Umma ma ta karɓe shi.
Allah sarki, kar ka damu, ai Umma ta ci kamar na ci.
Allah ko? Allah sarki, gaskiya kina burge ni, akwai haƙuri. Amma dai ko da Umma ta ci kamar kin ci ke ma ya kamata ki ci. Na san fa tun safe rabon ki da abinci ko? Ina jin abin da za a yi. Tashi za ki ki ɗauko mayafinki. Ɗan fita mu ɗan tattaka, akwai wani restaurant a bakin babban titi. Mu je mu ɗan samu wani abu da ɗan drinks haka mu ci mu sha mu ma mu ɗan dawo hayyacinmu, don gaskiya da yunwa na dawo. Ba zan iya jira sai Umma ta kammala ba.
Kar shi kai in bari na ɗan.
Ai na gaya miki gara ke ma ki fita ki ɗan ga gari ki sha iska ko? Yawwa.
Salmanu, ina zuwa kuma?
Umma.
Salmanu? Ah, ina zuwa kuma?
Eh?
Eh, na ga kana kokowar rufe ƙofa. Ina za ku?
Eh? Eh, wai yanayin jikin nata ba ta ɗan jin daɗi, shine za mu je kemis a ɗan karɓo mata magani.
Eh. To in ban da abinka Salmanu, ciwon ya mace ba na ya mace ba ne ba. Banne barin je in ɗauko zani. In na ɗauko mayafi sai mu tafi, sai in je in kai ta.
A'a, da yake dama mai kemis ɗin wani abokina ne haka, kuma magani ma dai kawai zai bata sai mu dawo.
To ba shi kenan ba. Ai sai mu je sai ta yi bayani sai a ba da maganin sai in to. Amma a daga auren ku dan tallata da tonan asiri sai kuma a ganka bini bini ka tafi kai ta kemis, ba in je in ɗauko mayafi.
Kuma akwai abokina Munzali wanda duk su suka ɗauko amarya.
Eh. Eh.
To na kira shi tunda da mota a gun shi, yana ƙofar gida ma ya yi fakin wai saboda da idon mutane kawai in muka shiga sai mu je.
To bari in je in ɗauko zani dai ba ai tafiyar haka ba daɗi.
Eh, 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 eh.
Za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Gida na lesu kan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand kuje.